من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Uwa musulmi waɗanda suke halarci a wannan masallacin da ma waɗanda za su saurare mu a kafafe daban-daban na sadarwa, ina muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin musulunci mai albarka ko mai tsarki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Laraba, 8 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1447, wanda ya daidai da 25 ga watan gumkin Fabrairu bisa ga lissafi na Gregorian calendar. Haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2026. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma da kuma tunatarwa a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatunmu. Da farko zan fara da wata tambaya wadda wata mata ta turo. To abin akwai ban tausayi. Gashi dai babu abinci isasshe kuma ga ta da tsohon ciki. Sannan mijinta yana tilasta ta yin azumi. Ya ce idan ta sha azumi ɗaya to sai ta yi 60. Amma kuma shi da ya yi zazzaɓi ya sha azumi.
Ta ce wata ran wallahi kamar za ta mutu take ji. Alhamdulillah, ‘yan uwa musulmi, matayenmu na aure da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ga hannunmu ba fa bayi ba ne, mutane ne cikakki masu cikakken ‘yanci. Abinda duk ka san yana ƙuntata maka, to ka san su ma yana ƙuntata musu. Ku kyautata zamantakewa ku da su, kuma ku yi haƙuri da zama da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu bisa ga karantarwar Alƙur'ani mai girma: Wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskina. Ga waɗanda suna iya yin azumin amma ma'a mushaqqa, tare da tsananin wahala, kamar tsofaffi waɗanda suka tsufa ƙwarai, kamar mace mai ciki wanda wannan matar ta ce kowane lokaci tana iya haihuwa don tana bisa watanta na 9. Sa'an nan da mata masu shayarwa waɗanda suke tsoron cutarwa ga rayukansu da kuma abin da suke shayarwa. To za su aje azumi. Allah Maɗaukakin Sarki baya nufin ya wahalshe mu. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Ko Allah yana nufin sauƙi gare mu, ba wai ba wahalan mu ba. Allah bai da buƙatar ya wahal da mu. Don haka Allah ya sauƙaƙe wannan lamari. Wannan matar za ta sha azumi, kuma maimakon kai da baka da lafiya da ka sha azumi rankawa za ka yi bayan sallah. To ita ciyar da miskini za ta yi. Anas bin Malik da tsufa ya kama shi, ya zamo bai iya azumi, domin yana cikin addu'o'in da Annabi ya yi mishi. Annabi ya roƙan mai Allah ya ba shi yawan ‘ya'ya, kuma Allah ya ba shi arzikin noma, sannan kuma Allah ya tsawaita rai ne, kuma Allah ya gafarta mishi. Ya ce Annabi ya mai wa'annan addu'o'in, to ya ga wa'annan guda uku ɗin. Ya ce sauran ta huɗu yana fatar ya gani ta gobe ƙiyama. Na farko shine yawan ‘ya'ya, ya ce ‘ya'ya ne na ciki ne waɗanda ya turbuɗe da kai ne, banda jikoki. ‘Ya'ya na ciki ya ce ya turbuɗe ɗa 120. Sannan akan ƙulla hadari, mutane suna faɗin hadari, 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 sai a yi ruwa bakin iya gona tai. Ruwan su tsaya bakin iya gona tai. Allah ya ba shi arziki, yana shuka kowane lokaci, kuma ana mishi ruwa nashi na kanshi kowane lokaci. Na uku kuma Allah ya tsawaita rai ne har sai da ya kasance garin Madina ba tsara ne. Ya ce har yana jin kunyar fita ma, wanda haka ne ya yi wa fati wannan shekaran, shekara ta da aka haifi Imamu Malik ko? Kun ga Allah ya ba shi tsawon rai. To da tsufa ya kama shi ya zan bai iya azumi, ko ya yi azumin sai ya wahala iya matuƙar wahala, sai zai yana shan azumi. In ya sha azumi Daga ƙarshe ga baki ɗaya sai ya sa a yi waina, a tara mutum 29 ko 30 su zo su zauna su ci wainan su ƙoshi, shi kenan ya zama biya ga azumi ne. Don haka ita ma ana iya yi mata haka, a biya mata azuminta. Kada mu ɗauka mata kamar bayi ne. Da maza ke ɗaukan ciki, to da babu shakka an ga al'amari. Don da ba mamaki sai a ce Alaramma bai samun zuwa yau, ciki gare ko? Ko in ka ja shi Baƙara yi da kai Ali Imrana. To ciki abu ne mai wahala, Allah ya faɗi cikin Ƙur'ani. Don haka ‘yan uwa musulmi, addinin musulunci addini ne mai sauƙi. Inna haza dina yusr. Annabi ya ce wannan addini sauƙi gare shi. Walan yushadda dina ahadun illa ghalabahu. Ko babu wanda yake tsaurara addinin face addinin ya buwaye shi. Duk wanda ya yi yunƙurin tsaurara addini, to addinin musulunci zai buwaye shi tabbas. Don haka addini ne mai sauƙi. Wannan ya tuna mini da wani hadisi muttafaqun alaihi, wanda annabi yake tafiya tare da sahabai cikin azumi. Yana tafe tare da su ya ga wahala, wasu daga cikinsu sun wahala, sai ce kowa ya je ya sha ruwa. Matafi yana da uzurin shan ruwa ko? Wasu suka sha, wasu suka ƙi su sha, suna dai ganin ya za a yi da azumi da rana in sha ruwa. To abin mamaki, sai annabi ya taka inda kowa ke hangen shi, ya ɗauki shanta da ruwa ya kafa ga baki ya sha. Kun san dai ya fi kowa imani. Ganin haka duk sahabbai da dama suka yi ta shan ruwa. Sai wasu suka ce, kai, alaqad gufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhar. Ai shi annabi an gafarta mai laifin shi, don haka ba za mu sha ruwa ba mu dai. Aka ci gaba da tafiya, sai ga su sun kai kwance ana yi musu fita. Annabi ya hango su ya ce, wayancan fa? Aka ce azumi suka yi, gashi ana ta yi musu fita sun kai kwance ba su iya tafiya. Sai ce, ula'ikal usat, ula'ikal usat, ula'ikal usat. Ya ce wayancan masu saba ma Allah ne, wayancan masu saba ma Allah ne, waɗancan masu saba ma Allah ne. Don haka wanda ya kai kwance ya kai gala-gala, ana ganin cewa zai iya cutuwa, lafiyar shi za ta iya taɓuwa, ta ku samu ruwa ku ba shi ya sha. Bayan sallah sai ya ranka azumi ɗaya ko? Allah sauƙi yake nufi gare mu ko yaushe, ba ya wahal da mu ba. Allah bai komi da wahala wadda mumini zai shiga cikinta. Don haka ina kira ga wannan mijin ya tausaya ma wannan matar mai ciki wata 9, babu kuma isasshen abinci an sha ruwa, babu wasu abubuwa na tantance ko haka nan dai na aka ta ɗan maneji, kuma a dawo a ce ta ɗauki azumi.
Wannan ba kai mata adalci ba. Kuma kai da kai rashin lafiya, ɗan zazzaɓin da kai sai da ka aje azumi, amma ita ka hana mata aje azumi. Don haka ina kira ga mazaje da su kula da irin wannan. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Muna magana ne akan ‘yan wuta da kuma abin da ya sa mutanen ƙarshen lokaci za su yi yawa, sullatun min al'awwalin wa sullatun min al'akhirin. Za a samu ashabul maimana da yawa daga cikin na farko, da yawa daga cikin na ƙarshe, kuma za a samu ‘yan wuta da yawa. Wannan yana faruwa ne saboda kasancewar muna rayuwa ne a ƙarshen lokaci, lokaci wanda alamomin da ake jiran su faru saura kaɗan. Akwai wasu alamomi guda 10 da ake kira ayatu sa'a al-kubra, har ma wasu sun fara bayyana daga cikinsu, wanda da an fara taɓa su to kamata ya mutu ya tare masallaci. To kuma gashi an fara ayatu sa'a al-kubra, alamomin tashin kiyama mafi girma. Mun faɗi waɗancan ƙanana-ƙananan yawan zinace-zinace, shaye-shayen giya da makamantansu ko? To waɗannan manyan sai muka fara da fitowar rana daga mafaɗarta, wanda wannan zai faru ne ranar da ƙiyama za ta tsaya ko? Juma'a ta ƙarshe a duniya. Ranar Juma'a aka halicci Annabi Adam, kuma ranar Juma'a aka fitar da shi daga aljanna, kuma ranar Juma'a duniya za ta tashi. Duk subahim ta yi ta Juma'a, dabbobi za su yi laho, hankalinsu tashe, sai sun ga rana ta hudo ta gabas, sa'an nan ne hankalinsu ya kwanta. Banda mutane, shi kan mutum yana nena ta bacci ko? Da yawa suna nan suna ta bacci, wasu kuma suna can sun shagaltu da sana'o'insu, wasu waƙoƙi suke saurare da dai sauransu. To wannan yana da cikin alamomi waɗanda ba su bayyanu ba. Alama ta biyu, a dabba, dabbatul ard. Manzon Allah ya ce waɗannan za su faru ne tare. In rana ta riga fitowa, in kuma dabba ta riga fitowa. Dabba wadda ni muna bayani jiya za ta riƙa yawo, da ta ganka za ta ce wannan ɗan wuta ne, da ta ganka ta kira ka ta faɗa maka ɗan aljanna ne. Malamai sun yi fassara daban-daban game da wannan dabbar. To amma dai daga cikin fassarorin akwai fassara mai kyau, cewa dabbar za ta riƙa faɗa ma mutane matsayinsu, aljanna suka yi ko kuma wuta.
Domin duniya ba za ta tashi ba sai ya kasance mutane suna ɗumi da dabbobi, ko? Annabi ya faɗi haka. Duniya ba za ta tashi ba sai mutane sun samu kimiyya wadda suna iya magana da dabba. In ta yi kuka, na'ura ta fassara kukan, ka ji abin da take faɗi. In rago ya kuka, ka ji abin da yake faɗi, yunwa nake ji, koko ‘yan uwana nake nema, da makamantansu. Kamar yadda ka san ana fassara a yaruka, ko? Akwai na'ura wadda take kai ɗumi da Hausa ta fassara ma kowane mutum ga yaren da yake ji. To haka nan za a kai ga ana fassara abin da dabbobi suke faɗi. Haka ma daga cikin ayoyin guda 10 akwai fitowar Ya'ajuju da Ma'ajuj, wanda fitowar Ya'ajuju da Ma'ajuj bayan wucewar Annabi Isa alaihi salatu wassalam ne, bayan hitowar Dajjal ne, sharrul ghaibi yuntazar. Bayan Dajjal ya fito ya wuce, sa'an nan ne Ya'ajuju da Ma'ajuju za su bayyanu, waɗanda na ta karatu kansu, na ta bayani kansu, babu buƙatar wani dogon bayani. Duk da yake yana daga cikin abin da wasu suke amfani da shi suna ƙaryatar da musulunci, cewa ƙur'ani ya karantar da cewa Annabi Zulƙarnaini ya yi tafiya har sai da ya kai ga mafaɗar rana, ko? Ya cimma tana faɗuwa ne cikin laka. Shine suke cewa wai ƙur'anin da bai san cewa rana ba faɗuwa ne take ba. Suna ƙoƙari su wautar da Alƙur'ani. To wannan kuskure ne. Abin da yake gani ne, kamar abin da suke kira ga geography, ship visibility. Idan jirgin ruwa yana cikin teku, za ka ga kamar cikin rami ne yake, ko? Yana tasowa kana gani, yana tasowa kana gani. Kai a naka view haka kake gani. Rana ma wani lokaci za ka ga a naka view kamar wani rami ne take faɗawa, ko? To ƙur'ani yana faɗin view ɗinai cewa Annabi Zulƙarnaini yana ganin kamar rana tana faɗuwa ne cikin laka, domin ya zagaye duniya, ya tafi gabas iya gabas, ya tafi yamma kuma iya yamma. Yana cikin wayanda Allah ya albarkata da samun yin haka, ba cikin jirgi ba kuma. Ya tafi gabas iya gabas, sa'annan ya tafi yamma iya yamma. To cikin tafiyar shi ya cimma wasu mutane waɗanda ba su iya fahimtar magana, don haka sai dai nuni. Ta haka ya fahimce su cewa akwai wata ƙabila wadda ake kira Ya'ajuj da Ma'ajuj, waɗanda suna yawan kawo musu hari, suna kuma yawan ɓarna. Suna roƙo saboda sun ga cewa ya fi su technology, don Allah ya sanya musu wata gina tsakaninsu.
Don haka ya yi ginawa tsakaninsu. Wadda wannan ginar malamai sun yi saɓani game da ita. Wasu su ce ita ce Great Wall of China, wadda wannan ginar tana iya kusan zagaye Najeriya. Gina ce mai tsawo, tana zagaye Najeriya. Sannan akwai Alexander's Gate. Akwai dai ginoni daban-daban. Shi na suka ce to kowace gina an je gabanta, an je bayanta, ba a ga Yajuju da Majuju ba. Don haka kenan ƙur'ani ƙarya yake yi. Har suna faɗin world explorers, wayanda suke binciken duniya, sun yi bincike sun gano cewa babu wani guri inda wani abu yake wanda ake kira Yajuju da Ma'ajuj. Babu wata gina, babu wani abu. Wanda na ce wannan ƙarya ce suke yi. Al'amari ne kurum na atheist, saboda ilimin na kimiyya an riga an lalata shi, an gurɓata shi, an sawo atheism ciki ne, cewa babu Allah. A haka aka gina shi. An gina ilimin kimiyya na science akan cewa babu Allah. Can farko ana amfani da Lamarck theory, aka ga bai yi ba, shine Jean Baptiste Lamarck, wanda ya theory na use and disuse da kuma inheritance of acquired trait ko? To kuma aka dawo ma Charles Darwin, wanda shi kuma ya yi sata ne ga ideas na Erasmus Darwin a shekara ta, ina ganin, 1859. Ana ta ƙoƙarin a kore Allah, ana ba da hujjoji. To sai dai kuma hujjojin ɗaya bayan ɗaya idan sun kawo su, sai a tarar da cewa hujjojin ƙarya ce kawai suke yi, ƙarerayi ne kawai suke yi. Misali, sun ce mutum daga biri yake ko? Shi ma birin daga wata halitta ya fito fa. Wannan halittar daga wata halitta ta fito. Duk halittun duniya gaba ɗai sun fito ne wai daga wata halitta ƙwara ɗaya wadda ta yi zama cikin ruwa. Wani filament, according to Erasmus Darwin. To bisa ga wannan aka wayi gari ana samun mutation, ana samun halittu daban-daban, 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 suna ta tsira, suna ta tsira, suna ta tsira, har aka kai ga ɗan adam, wanda shi ya tsira ne daga biri. Biri ne ya samu ci gaba ya zama ɗan adam. Suka zo da hujjoji. Daga cikin hujjoji akwai wata hujja wadda suka riƙe can baya, wadda suka riƙe ta suka yi challenging na duniya, wanda ake kira Piltdown Skull. Piltdown Skull.
Ƙasa ne na kai suka ɗauko, suka ce waɗannan ƙasan idan ka dibe su za ka ga cewa akwai ɓangaren da ya yi kama da ɓangaren mutum, akwai inda ya kama da biri, inda adda mix tsakanin biri da mutum, the missing link da biri da mutum, da bakin nan inda baki yake zuwa sama, duka ƙasan ƙasa ne na mutum. Amma wannan ƙashin mandible shi kuma ƙashi ne na biri. Don haka suka yi ta kuwa tsawon shekara kusan 30 suna mai da mutane daga addinansu zuwa barin addini, cewa lalle mutum daga biri yake. To amma daga baya sai gashi bincike ya nuna ba haka ba ne, forgery ne. Nan cranium, mun san cranium ko? Nan saman kai, nan forehead, da baya kuma occipital bone. Nan ɓangaren dama da ɓangaren hagu kuma parietal bones ko? Wannan kuma zygomatic bone. Akwai su ethmoid da makamantansu, akwai ƙasa da dama duk na ɗan adam ne. Ƙashin da ba na ɗan adam ba shine wannan. Don haka suka yi ta alfahari, suka yi ta alfahari. Daga ƙarshe sai gashi an yi fluorine test. An gano cewa scientist inda ya haɗo wannan ya ce wai ya gino shi ne a wata makabarta a Piltdown a ƙasar Ingila. Ya gino shi ne ya auna ya ga mutum ne da ya rayuwa shekara 500,000 da suka wuce. To sai gashi an gano cewa ashe wani mutum ne wanda ya mutu shekara 500. Sannan wannan haɓa inda yake na biri, ashe wani biri ne wanda ya mutu recently, suna ya ɗauko ya haɗa wuri ɗaya. Kaga garin dai su tabbatar da cewa ba Allah ya halitta ba, kowace ƙarya suna iya yi ko? Kun ga kowace ƙarya suna iya yi don su tabbatar da cewa me ba Allah ya yi halitta ba. Haka ma muna da reconstruction agenda wadda gare su. Za ka ga an zana ai, idan kana karatu evolution, za ka ga an zana biri tun yana duƙe ya fara miƙewa, ya fara miƙewa har ya kai tsaye ko? To akwai wanda suka yi a 1922, wai haƙori ne fa ƙwara ɗaya ya gino. Akan wannan haƙorin ya ce lalle wannan mutumin mai wannan haƙorin ba daidai yake da mu ba. Mun san haƙori daban-daban ne ko? Akwai incisors, akwai molars, akwai premolars, sannan akwai canines ko? To molar teeth ƙwara guda ya ɗauko ya kawo. Yanzu haka akwai waɗanda suke karatun wannan.
Da wannan ƙashin na hauren aka yi amfani aka zana baki yadda bakin ya kamata ya zama. In ko bakin haka yake, to ga yadda hanci ya kamata ya zama. Aka zana ido, har aka kai ga zana mutum mai biri-biri, mutum mutum. Aka ce to in namiji ya zama haka, aka zana mata ta yi da ƙashi fa ƙwara guda na haure, wai za a yi amfani a gano yadda mutumin yake. To sai ga shi bincike ya gano ashe hauren alade ne ma, ba ko hauren mutum ba ne. Nan suka yi kunya. To mutane ne waɗanda kullum so suka su ƙaryatar da abin da ƙur'ani ya tabbatar. Idan ka biye musu kuma za ka riƙa ƙaryata Alƙur'ani. Sun ce an bincike duniya tsaf, na ce ƙarya ne. Akwai abin da aka sani cikin duniya, akwai abin da ba a sani ba har gobe. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Yajuju da Majuju suna nan, sai dai Allah ya ɓoye su. Yana yiwuwa suna bayan wata gina wadda mun ga ginar, amma kuma Allah ya ɓoye mana su, domin ba komi idanunmu ke iya gani ba. Sai lokacin da suka fasa gina, sa'an nan ne Allah zai ba mu ikon mu gansu. Akwai frequency range wanda idanun ɗan adam ke iya gani. Don shi ne baka ganin aljani, don shi ne baka iya ganin mala'iki ko? Duk abin da ya wuce range na wannan frequency, idanunka ba su ganin shi. Don haka yana yiwa suna nan, su suna ganin mu, amma mu ba mu ganin su. Allah kaɗai ya san yadda suke, amma dai akwai Yajuju da Majuju tabbas. Wayannan scientist waɗanda suke son su ƙaryata duka suna yi ne kurum don su yi faɗa da addinai. Amma wa ya aballahu illa an yutimma nurahu. Allah ya ƙi yadda su ya cika hasken shi. Duk inda suka zo da wata ƙarya sai ta bayyana, duk inda suka zo da wata ƙarya sai ta bayyana. Sannan akwai gaskiyoyi da dama da suka ɓoye muna. Akwai wasu wayanda suka ba da labari daga cikin scientists ɗin, suka ce kumbo da ake halbawa ya shiga cikin wata kilomita 333,000. Kumbon da ake halbawa ana kiran shi Apollo. To daga na 17 ba a koma ba, ba a halba na 18 ba, sai aka dakata, aka ce ai babu wadataccen kuɗi, sannan dai ga dalili ga dalili. Wannan scientist ya ce ƙarya suke yi, sun halba kumbon, amma abin da aka gano ne abba a son a faɗi, shi yasa aka ce haka, kuma shi yasa aka dakatar. Waɗanda suka je sun ga wani jirgi a cikin wata wanda ya fi waɗannan jiragen namu, cewa kenan akwai wasu halittu waɗanda suka taɓa zama, suka zama civilized, suna da technology wanda ya fi namu, sun taɓa rayuwa, Allah Maɗaukakin Sarki ya shafe su. To ba su son wannan labarin. Sa'an nan banda wannan jirgin, ga wata mata kwance ta ɗara sauran mutane girma. Ga ta ita ba matacciya ba ko ba rayayya ba.
Bainal mauti wal hayat. Lokacin tafsirin suratul Isra'i na yi bayani akai ko? Wanda yake so sai ya koma can zai ji bayani akan yadda al'amarin yake. To don su ɓoye wannan gaskiyar sai suka ce ba a halba kumbo na 18 ba. Daga bakin na 17 aka tsaya. Kun san ko wannan mawaƙi na ƙasar Hausa, Mamman Shata, da ya je Amerika sun kai shi sun gwada mai wannan kumbo ko? Sai dai na 11 suka gwada mai, ba su gwada mai na 17 ba. Ya ce har na taɓa kumba Apollo 11, Shata baƙon Amerika ko? Wannan mai tafiya da 'yan Adam ya kai su cikin abin ga filin farin wata ko birnin farin wata ko ƙaƙa yake dai, ban riƙe waƙan ba. So akwai gaskiya da dama wadda aka ɓoye muna. Idan ka je South Pole, nan ma akwai gaskiya da dama da aka ɓoye muna. An hana jirage su bi wannan wurin, ƙanƙara ce. Akwai wata ajiya ta Allah wannan gurin wadda ba a son mutane su sani. Don haka an sa sojoji, ba a bari a wuce wannan gurin. Jirgi bai kaiwa wannan gurin. Ba mamaki ƙila Yajuju da Majuju suna can ko? Tunda an hana mutane su gani. Idan ka je South Pole, waton in ka je kudu mafi kudun duniya, za ka tarar da wannan. Amma ai akwai ƙanƙara ko arewa ko mafi arewan duniya, an bar mutane suna zuwa. An bar mutane suna zuwa. Amma a wancan wurin na kudu an hana ma mutane su je. Amerika ta ɗibi wani wuri ta ce nata ne. Argentina ta ɗibi wani wuri ta ce nata ne. Haka sun kakkasa wurin. Amma kuma sun hana mu mutane. Babu wanda ya san sirrin wannan gurin. Don haka Ya'ajuju da Ma'ajuju na nan, lokacinsu ya kusa, amma ba za su zo ba sai bayan zuwan Dajjal, sai bayan mutuwar Dajjal. Za su zo kuma suna daga cikin 'ya'yan Adam. Inna Ya'ajuja wa Ma'ajuja min waladi Adam. Suna cikin 'ya'yan Adam. Imamun Nawawi ya ce sai ba da Hawwa'u ba, mu ko mutane 'ya'yan Adam ne da Hawwa'u. To amma dai magana mafi kyawu, mafi inganci shine da Hawwa'u ɗin. Ka duba littafin Fathul Bari na Al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajarin Al-Asqalani, sa'annan ka duba littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini na Abu Abdullahi Al-Hakim An-Naisaburi, da kuma Sahihu Muslim bi sharhin Nawawi. Duka zaka ga wannan ‘yan Adam ne. Za su zo sun fi mutane yawa. Duk guda cikinsu idan ya mutu, kamin ya mutu sai ya bar ɗa 1000. Haka za su bi su komai na duniya su cinye. Wanda dai daga ƙarshe Allah Maɗaukakin Sarki zai kashe su. Idan sun mutu gawarsu wari ya ishi duniya, duniya ta yi wari. Al'amarinsu al'amari ne mai girma, karatunsu karatu ne mai faɗi.
Wanda a irin wannan lokacin ba mu da wadataccen lokacin da za mu bayani yanda za su rayu da yanda za su cinye arzikin ƙasa da yanda suke haihuwa da genetics nasu, sa'annan da kuma mutuwarsu da abin da zai biyo wa bayan mutuwarsu. To su ma wa'annan Ya'ajuju da Ma'ajuju ɗin ba su bayyana ba har yanzu, ba za su kuma zo ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai bayan zuwan Dujjal. An fahimci wannan? Sai bayan Dujjal ya zo a doron ƙasa, ya yi rayuwa, ya mutu, sa'an nan ne za su zo. Sa'an nan daga cikin alamomin akwai sharrul ga'ibi yuntazar, shine ad-dajjal, wanda shi na ta karatu a kai ne ko? Wanda zai zo da technology wanda ya fi wannan technology da ake amfani da shi yau, domin zai zagaye duniya cikin kwana 40. Kaga nashi jirgi ya hina mu ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cikin iska yake tafiya, cikin iska yake tafiya. Idan yayi magana, duniya gaba ɗaya za ta ji lokaci ɗaya. Sa'an nan zai iske wasu mutane ƙasarsu busassa, ya ce su yarda da cewa shi ne Allah. In sun yarda, zai azurta su, su aminta, ya sa a yi musu ruwa, ruwan sama su zubo. Wanda na taɓa bayani akan yadda ake ɗaukar girgije ko da yadda ake satan girgije. To zai zo da wannan technology ɗin wanda ya fi wanda muke da shi a duniya gaba ɗaya. Kai tsaye zai sa a yi ruwa, shukoki su fito, dabbobi kuma ya maishe su manya-manya, inda za ka samu ƙila nagge shanuwa ka yi durom guda na madara da ita. Kajinsu za su koma da ƙasar raƙumma, sai su yi imani da shi. Sa'an ya je wajen wasu su ƙi imani da shi, ya hana a yi musu ruwan sama. Sa'an nan zai kashe ya tayar, ya kashe mutum, gashi kaga ya mutu, kuma ya tayar da shi. Wanda na yi bayani a kan cryopreservation ko? Na san na yi wannan bayanin. To, Dajjal zai aikata haka, zai kashe mutum kuma zai sake tayar da shi. Ga dai namu technology nan yanzu ya kai ga ana iya ɗiba cell na jikin mutum a halicci wani ko? A dasa shi ya fito ya ba da wani mutum. To shi zai zo da wani nashi, zai zo da nashi wanda ya fi wannan, zai zo da nashi technology wanda ya fi wannan na turawan yau, ya kashe mutum ya tayar da shi. Don haka zai aiki irin na likitanci. Sa'an nan zai abubuwan ban mamaki a duniya masu yawa waɗanda zai sa lokacin mutane mafi yawa za su yi imani da cewa shi ne Allah. Kun ga inda ‘yan wuta za su ƙaru ko? To ana haka, ana sallar asuba, A birnin Dimashq Annabi Isa alaihi salatu wassalam zai sauka. Idan ya sauka, mutane sun yi ruku'i, gabanin su ɗaukako daga ruku'in sai ya yi musu albishir cewa ya kashe Dajjal. Dajjal zai narke kamar yadda gishiri ke narkewa a cikin ruwa, haka Annabi ya faɗi. Don haka kaga Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba mamaki zai amfani da wani acid ne ko? Nan take ya narkar da shi, ya mayar da shi ba shi. Ya zan Dajjal ya mutu, amma gabanin ya mutu babu sharri kamar Dajjal. Annabi ya ce babu annabi tun daga Annabi Nuhu, babu wani manzo wanda ya zo face ya yi ma al'umma shi kashe game da Dajjal, saboda sharrin da ke cikin shi. Huwa sharrul ga'ibi yuntazar. Zai kashi mutane, zai aikata barna daban-daban, zai yi barna wadda ba a taɓa yin irinta ba, kuma kwanaki za su canza. Ba mamaki yadda duniyar ke tafiya, rotation a revolution ya zamanta ya tabu, ya canza. Akwai yini wanda yake kamar sati, akwai yini wanda yake kamar wata, akwai yini wanda yake haka daina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani. Don haka Dajjal ashe har duniyan ma zai iya tampering da ita, ya tampering da lokaci, ya nesa canza. Sa'annan ya zo ya ce ya yi halittu, halitta duk yadda ya so ya mayar da ita, yana mayar da ita. To shine sharrul ga'ibi yuntazar. Annabi Isa alaihi salatu wasalam shi zai kashe shi. Sa'annan duniyar ba za ta tashi ba sai Mahadi ya bayyana. Wannan Mahadi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, ba Mahadi ne na 'yan Shi'a ba. Ya ce ismuhu ismi, sunan shi Muhammad, wa ismu abihi ismu abi, sunan baban shi kuma sunan baban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sunan shi Muhammad bin Abdullahi. Duniya ba za ta tashi ba, yace ko da ko saura kwana ɗaya ne duniya ta tashi, sai Mahadi ya zo. Zai shugabanci mutane, ya cika duniya da adalci. Wanda a 1979 an taɓa samun wani takadari wanda ya fito a Saudiya ko? Ya ce shi ne Mahadi. Zai sauka ne ana sallar asuba a masallacin Makka. To shine wannan mutumin Jaham ya ce shi ne yasa aka ɗauki kwanaki da dama ba a yi jam'i ba a masallacin Ka'aba. Sai da aka yi amfani da technology mai zurfi sa'an aka samu aka kashe shi. Waɗanda duk suke raye a 1979 suna da wayo, sun san da haka. Sa'an nan duniyar ba za ta tashi ba face an samu girgizar ƙasa guda uku. Za a yi wani irin girgizar ƙasa mai muni a gabas, wuraren su China, za a yi wani girgizar ƙasa mai muni. Za a yi wani girgizar ƙasa a yamma, wuraren America ko.
Ko Europe mai muni. Sa'an nan za a yi bil jazira. Imamul Qurtubi ya ce har wannan ya riga ya wuce, amma wasu malamai sun ce ba a cimma haka ba. Wannan girgizan ƙasa za ta ɗauki rayukan mutane da yawa. Za a samu landslide, mutane da dama za su mutu. A samu tsunami guda gabas shi za a fara, sa'an nan a yi na yamma, na ƙarshe shi ne wanda za a yi a Jaziratul Arab, nan tsibirin Larabawa za a yi wannan girgizan ƙasa. To da kaga wannan girgizan ƙasan, to abinda duk ka kai ka aji, ka tabbatar da cewa tsakaninka da tashin duniya ɗan abu ne ɗan ƙalilan. Sa'an nan akwai annar, wata wuta wadda za ta kora mutane, ta kwana inda suka kwana, ta yini inda suka yini, ta tara mutane a ardul mahashar. Wuta ce wadda na so a ce ina da isasshen lokacin bayaninta, da na yi bayani mai faɗi game da wannan wutar. To amma dai ka yi imani Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi haka. Sa'an nan ad-dukhan, hayaƙi wanda zai game duniya gaba ɗaya. Fog ya zamanta duniya ba ka ganin gabanka sosai, ko ina ba ka gani, baki iya gabanka haka nan kake gani, ba ka iya ganin nesa. Ad-dukhan. Wayan ga alamomin su ne alamomi waɗanda za su nuna duniya ta ƙare. Da an cimma wannan shi kenan. A wani karatu da muka yi a ranar wannan juma'ar ranar da aka yi tashin duniya, gulabe za su kama da wuta ko? Mutane su ce ma aljannu ku je ku dibo muna. Aljannu su ce a ku dai mutane ku je ku dibo muna. Me ke faruwa? Gulabe na ci da wuta. Wa izal biharu sujirat ko? Idan ya kasance tekuna aka ƙona su, tun daga Atlantic Ocean zuwa ga Pacific Ocean zuwa ga Indian Ocean, da dukkanin waɗannan tekunan da muke da su na duniya ga baki ɗaya za su kama ci da wuta. Wanda Pacific Ocean kawai in an kasa duniya uku shi ke ɗauke da kashi guda. Ruwa ne na Pacific Ocean, wannan tekun Pacific. Wannan tekun namu na Lagos wanda ya wuce shine har South Africa ko? Shi ake kira Atlantic Ocean. Akwai South, sannan akwai North Atlantic Ocean, sannan akwai Indian Ocean. Duka za su ci da wuta. To wannan lokacin za a rufe imani, ƙofar imani. Mutum ko ya ce ya imani, Allah bai karɓa imani, bai karɓa, ba a karɓan tuba. An rufe ƙofar tuba wannan lokacin. To bisa ga wannan, wayannan jarabawoyin da za a samu su za su sa ‘yan wuta su yawaitu, kamar su Dajjal, su Ya'ajuju da Ma'ajuj, za su sa ‘yan wuta su yawaitu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yinin kiyama za a ce ma Annabi Adam, ka fitar da rabon wuta daga cikin ‘ya'yayenka. Ya ce, ya Rabbi, menene rabon wuta? Sai Allah maɗaukin sarki ya ce mai cikin kowane mutum 1000, mutum 999 su ne rabon wuta. A wannan lokacin ne yaro ƙarami zai yi furfura saboda tashin hankali. To sai Annabi ya ce, amma kuma majority nasu duka daga Ya'ajuju da Ma'ajuju suke, domin su ma 'yan Adam ne. Majority daga Ya'ajuju da Ma'ajuju suke. Akwai waɗanda suke fassara Yajuju da Majuju da Gog and Magog, waɗannan Turawan. Babu lokacin yin wannan bayani. Mu je da suka fassara su, mu je da Ƙur'ani ya ambace su. Mu ji abin da a gaskiyar lamarin. To sa'an nan ga bala'o'a nan da dama waɗanda tare da waɗannan alamomin guda 10, zinace-zinace na nan na ta ƙaruwa, luwaɗi na ƙaruwa, shan giya na ƙaruwa, ɓarna daban-daban na ƙaruwa. Har sai mace da kanta ita ke yawo ma tana neman maza. Namiji guda sai ya kasance mace 50 na biye da shi. Haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗi. Namiji ɗaya, mace 50 suna biye da shi. Maza za su ƙaru, maza za su ragu, yawan mata zai ƙaru ko? Sa'an yawan ɓarna za ta ƙaru. To wannan shine zai zama dalilin da ya sa wuta za ta cika da mutanen ƙarshe. Akwai Yajuju da Majuj, akwai kuma waɗannan ɓarnonin daban-daban, akwai Dajjal, sharrul ga'ibi yuntazar, da makamantansu. Ina fatar an fahimci wannan. Ina roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Malam Aminu tun ɗazu yana gwada mini lokaci ko? Insha Allahu ta'ala yau nan za mu dakata da karatunmu. Gobe za mu tashi karatunmu ne na tafsiri Suratul Bakara. Wancan alaran Shu'aibu da shi muke yin tafsirin wata sura, Al-Isra'i ko? Malam Abdul Qayyum kuma da shi muke yin Bakara. To bana Malam Abdul Qayyum yana nan, don haka Bakara za mu yi. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya a cikin Suratul Bakara insha Allahu ta'ala. Ina roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya gwada mana wannan lokacin. Ina roƙo Allah ya karɓi ibadodinmu, ya karɓi ayyukanmu gabaki ɗaya, ya biya muna dukkanin buƙatunmu, ya ba mu zaman lafiya a ƙasashenmu, ya ba mu arziki da wadata. Ya Allah, ka tsare mu daga sharrin waɗannan Turawan na yamma. Ƙasashen Faransa, ƙasashen Amerika, ƙasashe ga sunan daban-daban, waɗanda suka sa mu gaba. Suka sa mu gaba suna kwasa arzikinmu, sa'annan suna kashe mu. Sun ɗauki wasu mutane sun kai cikin daji, nomadic Fulani, sun kai su can cikin daji, sun ba su training, sun ba su makamai, kuma sun ba su ɗarmin gindi, suna kashe mutane, suna wa mutane wulaƙanci. Su ne 'yan bindiga ko? Sannan da Lakurawa, duka muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu daga sharrinsu. Allah ya yi musu kamar yadda ya ma Ashabul Fil.
Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya. Allah ya biya mana buƙatocinmu baki ɗaya. Kuma Allah ya muna ƙarshe na ƙwarai. Allah ya muna ƙarshe na ƙwarai. Zuri'anmu Allah ya mata albarka. Zuri'anmu Allah ya mata albarka. Mamatanmu Allah ya gafarta musu. Allah ya gafarta musu. Mara lafiyarmu Allah ya ba su lafiya. Mara lafiyarmu Allah ya ba su lafiya. Mabukatanmu kuma Allah ka biya musu bukatocinsu. Allah ka biya musu bukatocinsu. Allah ka biya musu bukatocinsu. Samari waɗanda ba su yi aure ba, suna son su yi aure babu abin aure, Allah ka ba su aikin yi kuma ka ba su mata na gari. Ka ba su mata na gari su haifi ‘ya'ya wayanda annabi zai alfakari da su a gobe kiyama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.